A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu al-Fahati lima ughliqa wal hatim lima sabaqa, nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wal miqdarihi al-azim. To 'yan uwa, yau ma barkanmu da wannan lokaci, insha Allahu ta'ala, ba tare da ɓata lokaci ba. Yau muna tafe da wani hanya ne za a ce, ko fa'ida ko sa'a wanda ya dace, waton sa'a ne wanda mutum zai gane sa'an da ya dace ya yi aiki a ciki. Kuma wannan hanyar tana da ban mamaki don tana da bambanci daga kowane irin hanyoyi da aka sani na wannan sa'o'i. Wato wannan hanyar da ake gani wanda nake bayanin shi yanzu, hanya na da ban al'ajabi da ban mamaki wanda malaman asirai na ƙasashen Amerika da kuma Turawa suke kiranta da Lucky Hour. Yana da ban mamaki insha Allahu. Ko a wannan lokacin in dai ka fitar da shi aka gane maka, to ko da wasa ka yi magana sai ya tabbata gaskiya. Saboda ƙarfin wannan lokaci da sa'a, insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, ga yadda za ka gano sa'arka. Idan mutum ya san kwanan watan haihuwarsa na miladiyya, waton ranar da aka haife shi da watan da shekaran. Misali, an haife ka 24 ga watan Maris, shekara na 1953, Maris kenan. To, shi ne wata na uku a jeren watannin miladiyya, insha Allahu. To, hikiman da za a yi, sai mu ce ga nan za a gan shi a rubuce yanda na yi plus nashi, na ainihin harhaɗa shi aka fitar da shi. Da farko ga nan watan ukun za a ajiye ta, sai a ɗauko kwana 24 nan a haɗa shi da 24, a ɗauko 24n nan sai a yi plus nashi, wato sai a raba su biyu, sai a sa biyu a yi plus, sannan sai a ainihin saka huɗu, sai a yi a ga nawa zai bayar. Ka gan zai baka 2 plus 4 zai baka shida. Da ya baka shida, to misali ga nan shekarun da aka zo nan duniya shine 1953. To sai a buga shi, a sa 1 plus 9 plus 5 plus 3. To in ka harhaɗa zai baka adadin 18. To sai ka ɗauko 18 ɗin nan sai ka yi plus, ka sa 1 plus 8, kaga zai baka tara. To idan ya baka tara, sai kuma sai ka ɗauko watan, tunda aka ce a watan uku kenan aka haife ka, sai ka ɗauko, sai ka sa 3 ka yi plus, sannan ka sa 6 ka yi plus. Wannan muna misali ne fa kenan. Sai ka sa 3 plus 6 plus 9, saboda in ka yi lissafi da ga su ne suka rage. Daman watan ukun ba a buga shi ba, shi ne muka sa uku ga can a sama. Sannan sai kuma kwanakin da aka haife shi ga wannan watan shi ne muka buga ya saura shida. Sannan sai shekarun da ya zo a wannan shekaran, shi ma muka buga shi sai ya zama tara. To shi ne muka buga, muka sake bugawa nan Ya ba mu 3 plus 6 plus 9. Idan muka haɗa su za su ba mu 18, 18 kenan. To sai mu ɗauko 18 ɗin shi ma mu buga shi mu ce 1 plus 8, kaga zai zama 9. To wannan shine amsan tambayanka. Wannan shine bugawan da kai ya fitar ma kuma daidai ko da wani suna kake amfani da shi, to haka za a buga shi kamar yadda aka yi wannan misali kuma na yi bayanin. To abu to taran nan da ya a ƙarshe tara da ya rage, to lalle a ƙarfe 9 ne sa'an da idan ka yi addu'a ko da wasa ma ka faɗi abu za ga ya tabbata. Saboda idan ka bincika sai ka samu, in dai ka bincika iyayenka sai ka samu a wannan ƙarfe 9n aka haife ka, ko ƙarfe 9 na asuba wato na rana, ko ƙarfe 9 kuma na cikin dare insha Allah. To a wannan ƙarfe 9 na safe ko na yamma shine sa'ar ka da ya kamata ka yi aiki a cikinta. To insha Allahu ta'ala in dai ka yi za ka samu ijaba da biyan buƙata wanda sai ka yi mamaki sosai insha Allah. Sai ka riƙe ta duk aikin da za ka yi a cikin wannan sa'a za ka yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuma har ilau dai 'yan uwa, ga wanda bai san, wato wanda bai san kwanakin haihuwarsa ba, to ga hikiman da zai yi shine idan mutum bai san kwanan watan haihuwarsa ba, to zai ɗauki adadin sunansa da sunan mahaifiyarsa. To wannan adadin sunan shi da sunan mahaifiyarsa shine a nan ma za ku ga ga misali nan. Misali a ce sunanka Musa, sannan mahaifiyarka Khadijatu. To adadin sunan Musa ga shi nan za ku ga 356. To sai mu buge shi, za ku ga ga nan 3 plus 5 plus 6. In muka haɗa shi zai ba mu 14 kenan. To idan muka sake buga 14n, 1 plus 4 zai ba mu 5. Sai mu ɗauko adadin sunan mahaifiyan shi kuma ga shi nan 622. Sai mu sa 6 plus 2 plus 2. To muka haɗa shi za mu ga ya ba mu 10, 10 kenan. To sai mu haɗa ga wancan adadin sunan shi 5 ya rage, to nata kuma na mahaifiyar shi 10, mun haɗa zai ba mu 15. To idan ya ba mu 15 ɗin nan, sai mu ɗauko adadin sunanta wanda ya rage 10 nan, sai mu buga 1 plus 0 zai ba mu 1. To ɗayan nan sai mu ɗauko adadin nashi da ya rage 5, sai mu buga 5 plus 1 zai ba mu 6. To kaga kai kuma a nan adadin sunan ya rage ɗaya in 6 kenan. To a wannan shidan shine ko a ƙarfe 6 na safe ko a ƙarfe 6 na dare, a wannan lokacin za ka dinga yin addu'a insha Allahu ta'ala za a samu biyan buƙata sosai bi'iznillahi ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannan 'yan uwa, ga wanda bai san yadda zai fitar da adadin kowane suna ba, ga harafai nan. Za ku ga tun daga alif adadin shi 1, ba adadin shi 2, jim ƙarami adadin shi 3, dal adadin shi 4, haƙuri ko ha ƙarami adadin shi, haƙuri dai ko ha babba adadin shi 5. Sannan za ku ga waw adadin shi 6, zaira adadin shi 7, ha ƙarami adadin shi 8, ɗa mara hannu adadin shi 9, ya adadin shi 10, sai kaulasan adadin shi 20. To haka za ku gani har kan shin mai ruwa adadin shi 1000 insha Allah. To a haka sai ka cire ka yi amfani da shi a wannan, tunda ka ga kowane harafi ga adadin shi nan. To sai ka ɗauka ka yi amfani da shi ka cire na sunanka insha Allah. Ne saboda ga baƙaƙe guda shida nan, Akwai sin, akwai sadi, akwai shin mai ruwa, akwai radi, akwai ɗamar hannu mai ɗigo, akwai gambaki. To za ku ga wannan baƙaƙe guda shidan adadinsu ya rabu kashi biyu. Idan a Magarib kake, to za ka yi amfani da sin, yana da adadi 60, 300 a Magarib. Sannan a gabas kuma yana da adadi 60. Sannan sadi a Magarib yana da adadi 60, sannan kuma a adadin gabas yana da adadi 90. Sannan shin mai ruwa a Magarib yana da adadi 1000, sannan a adadi na gabas yana da adadi 300. Sannan radi a adadi na Magarib yana da adadi 90, sannan a adadi na gabas yana da adadi 800. Sannan ɗamar hannu mai ɗigo a Magarib yana da adadi 80, sannan a gabas yana da adadi 900. Sai gambaki a adadi na gabas, a adadi na Magarib yana da adadin shi 900, sannan a adadi na gabas yana da adadi 1000. To wannan ne in sunanka ya zo da waɗannan harafai, to sai ka duba ka ga a Magarib kake ko a gabas, to sai ka ɗau wannan adadi ka yi amfani da shi. Kuma 'yan uwa, muna ƙara sanarwa mutane, akwai channel namu na Ramli da Hisabi TV, a yi searching nashi, a yi sub, saboda za mu dinga ba da karatun da ya shafi bincike haka na ramli da ire-iren wannan a wancan channel ɗin. Kuma za mu ba da shi a rubuce a website namu. Zan ajiye link ɗin website ɗin, website nawa zan ajiye link nata a wurin comment insha Allahu ta'ala. Sai a danna aje, insha Allahu za a ganta. Na yi, zan ba da ita wannan sirrin a rubuce, yanda waɗanda a karantawan ba su gane ba, to zan ba su a rubuce su ganta a rubuce yanda za su fitar dalla dalla insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. A nan muka zo ƙarshen wannan karatu da muka fito wa 'yan uwa da shi, masha Allah.